Oh, you want it? Kuna so? Well, here you are. Here you go. There you go. There you are. Well, listeners, this is part of our lesson for today. A Turanci idan aka ce "here you go", ana nufin karɓi. We use it when handing something to someone. Muna amfani da "here you go" idan za a miƙa wani abu ga wani ko ga wasu ko ga wata. Here you go, karɓi. If you don't want to say "here you go", idan ba kwa so ku yi amfani da "here you go", sai ku yi amfani da "there you go". Shi ma yana nufin karɓi. But I need you to understand that "there you go" and "here you go", these are informal English expressions. You don't use it to your boss or to someone you are supposed to be more polite to. Kar mutum ya amfani ga uwar gidansa ko wani uban gidansa ko wani mutum babba wanda ake buƙatar a girmama shi. Sai dai tsakanin ƙawaye ko abokai. So the formal expression "here you go" or "there you go" is "here you are" or "there you are". Duk waɗannan su ma suna nufin karɓi, gashi, duk ma'anarsu kenan. So please remember, "here you go", "there you go" yana nufin karɓi, gashi. But formally, if you want to be polite, respectful, in kuna buƙatar ku nuna girmamawa, okay, do not say "here you go", "there you go". You should say "here you are", "there you are". Well, listeners, that's all for now. Please like, comment, and share. Don't forget to follow us on TikTok. And please learn more. Love you.